Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkan mu da warhaka. Sanu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban, waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, da ma 'yan siyasa ɗin, domin tattauna tsagwarorin tsantsar wato a abin da ya shafi wato siyasa. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, tare da fatan za ku kasance daga cikin akwatin talabijin ɗinku domin kasancewa da mu a cikin shirin, inda yau shirin za mu tattauna muhimman batutuwa, musamman za mu mai da hankali dangane da taron da ya gudana na arewacin Najeriya da jihar Kaduna ta karɓi wato a bakoncin wannan taro, wadda ministoci da dama suka wato halarci wannan taro, aka kuma tattauna batutuwa da dama, musamman waɗanda suka wato shafi arewacin Najeriya, da ma mai da martani ga wasu da suke kiran ganin cewar ita gwamnatin tarayya ta fi mai da hankali, ta mai da arewa saniyar ware, duk da cewar arewacin Najeriya ta taka rawar gani wajen kafuwar ita wannan gwamnati domin bunka mata wato ƙuri'u masu yawan gaske. Don haka ne ma shirin ya yi samu na musamman wato a Honorable. Amma dai kafin mu je ga shirin, ku biyo mu ku ji da wa muke tare, domin yau shirin za a tattauna tsagwarorin zallan zinariyar abin da ya shafi wato siyasa ne. Ku biyo mu a cikin shirin, za mu je rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar mun karɓi bakoncin Honorable Hassan Usman Jirgi, wanda yake na Hassan Sale Jirgi, wanda dan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amura na siyasa, kuma mamba a cikin jam'iyyar ta APC. Honorable, ina yi maka barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdul Fatah Hassan, assalamu alaikum masu kallonmu, na gaishe ku gaba ɗaya.
Na'am, to suna amsawa a madadinsu. A Honorable, bari mu fara, kasancewar hirarrakin namu akwai abubuwa daki-daki da za mu tattauna, amma bari in ɗauke ka mai da kai jihar ka ta Kaduna, inda jihar ka ta Kaduna ta zamo wato a mai masaukin baki wajen gudanar da wani taro domin tattara abubuwa da aka cimma na arewacin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin ita wannan mulki na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda a kan wannan kujera da kake zaune ka zo gidan nan ba ɗaya ba biyu ba, kana kan gaba wajen tallata wa al'umman arewacin Najeriya da ma ƙasar nan baki ɗaya dangane da waye Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da irin abun da kuke ganin cewa idan ya zo za a amfana na more-more na dimokuraɗiyya. A cikin wannan taro, bari mu fara kallon ya kalli wannan taro da aka yi a jihar ta Kaduna.
A taro da aka yi a jihar Kaduna yana da muhimmanci. Muhimmanci shine, ko ba komi, wa'anda ba su san ayyukan da Tinubu yake yi ba, especially ma a arewacin Najeriya, to kaga za su ji, za su sani, kuma za su je su gani da kansu su gaskata. To kaga wannan shine na ɗaya makasudin yin taron da aka yi a Kaduna. Kuma yana da kyau mutane su sani, Tinubun nan fa shekara 2 fa kacale a gwamnati.
Ƙwarai da gaske.
Kuma gwamnatin shi ta zo da sauye-sauye, kuma sauye-sauyen nan Al'amura ne wanda idan muka yi hankuri za mu ga alfanunsu. Saboda a nan nake zuwa na zauna nake cewa Buhari ya yi kaza, Buhari ya yi kaza, Buhari ya yi kaza, mutane suna ba su yadda ba. Amma yau da mutane suka gani zahiran, sun gaskata.
Kwarai da gaske.
Kuma sun amince. A lokacin nakan ce Buhari aikin da ya yi a shekara 8 ya fi na PDP da suka yi a shekara 16. Mutane ba su yadda ba. To dole ne sai mun cire wannan ɗabi'a ta idan kana kan gwamnati a dinga zagin ka, a rinka ganin baka komai, amma kuma da ka tafi sai a ci gaba da kuma yabanka, ita cewa ai jiya tafi yau, jiya tafi yau. Ba kuma abin haka ba haka yake ba. Kyau duk lokacin da muka samu shugabanci, to sai mu bi su da addu'a, to sai mu ga abin da muke so mu gani. Saboda haka taron da aka yi, an gaya ma mutane irin aikace-aikacen da Tinubu ya zo taras kuma bai bari bai ci gaba da yi. Kaga kamar aikin AKK ɗin nan na gas da ya taso daga Ajaokuta ya zo Kaduna zai wuce Kano, da za a yi gas stations a wurare wanda idan Allah ya taimaka aka gama, to in Allah ya yarda za a ja wutar lantarki, kuma mutane za su rinka samun gas inda za su rinka yin girke-girke a gidansu cikin sauƙi. Tinubu ya zo ya tarar da Buhari yana yi, kuma aikin bai tsaya ba, ana nan ana ta yi. Abin da ya sa na tabbatar da wannan shine wanda yake lura da pipelines din, yake ɗaukan ma'aikata masu gadi da kuma direbobi wanda su ne suke ɗaukan ma'aikatan aje a ringa haɗa pipe pipe nan, Ungomi yake. Sannan na biyu, Tinubu ya zo ya tarar da an ɗauko aikin hanyar jirgi daga Lagos ya zo Kaduna, daga Kaduna ya wuce ya tafi Kano, daga Kano ya shiga Maraɗi. Kuma Tinubu har yau aikin nan bai tsaya ba, yana ana kan yin shi. Kuma wanda za a yi babban tashan da za a yi wacce tafi kowanne girma a Afirka a Kano ne, shi ma kuma Tinubu da ya zo a Kanan ya barta. Kuma aikin nan ya kai akalla kashi 83 na gamawa, haka ma na gas ɗin can shi ma.
To Amma honorable, me za ka gaya ma al'umma arewacin Najeriya su yadda da abin da aka faɗa musu dangane da yadda aka jiyo shi tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi wata tafiya daga Abuja zuwa Kano a wato a titi, inda yake ganin cewar ya ce ya fito ya gaya duniya cewar fa wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin da kuka tallata ta, yana cewa gwamnatin nan tana nuna wa arewacin Najeriya, an mai da arewacin Najeriya saniyar ware, ma'ana dukkanin wasu ayyuka an ɗauke su an jibge su a kudancin ƙasar nan.
Kuma bai dakata ba.
Me zan da ka ce haka?
To ai ya ce ya bi hanyar nan ne ko daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa, dama tun asali ma ai kwangilar an kasa ta kashi uku ne: daga Abuja zuwa Kaduna, sannan daga Kaduna zuwa Zaria, sannan daga Zaria zuwa Kano.
Zuwa Kaduna zuwa Abu Kano.
Kwankwaso ya yi gwamna sau biyu a PDP. Amma saboda Allah, kaga shekara 8 kenan. A shekaru 8 da ya na gwamna a PDP, an taɓa yankan hanya wanda ya kai kimanin kilo 1 aka mai faci?
A wannan titin da ya bi din?
A shekara 8 da ya na gwamna, a wannan titin da ya a lokacin PDP, ba a taɓa yi ba. Bayan hakan nan, a wannan ya yi kuma ministan tsaro a gwamnatin Obasanjo da duk a PDP ne. Ya taɓa ganin an cire kilomita 1 na hanya a yi faci tun daga Abuja har zuwa Kano? Ai lokacin hanyar ba ta da kyau, ramuka ne.
Kwarai da gaske.
An taɓa yi kilomita 1 kawai a zamanin PDP kaf a shekara 16? Sai fa da Buhari ya zo, daga Kaduna zuwa Zaria an gama tas, hagu da dama. Daga Zaria zuwa Kano, abin da ya rage dududu in yayi tsawo shi da kilomita 8 zuwa 10. Inda aiki ba a gama ba shine daga Abuja Zuwa Kaduna.
zuwa Kaduna.
To ai yayi sanata a gwamnatin nan ta Buhari.
Kwarai da gaske.
Kai a matsayinka na ɗan jarida ko kuma mutane masu kallo na sun taɓa ganin Kwankwaso ya fito ya ce
ya tashi a majalisa?
Ya tashi a majalisa ko a matsayin shi da titin ya shafi daga Kaduna ne zuwa Kano, ya je ya ce me yasa ake tsaya, ko ya je ya samu ministan ayyuka ya ce me yasa ake tsaya? Ya taba ganin shi? Ba taba ganin shi ba. Ai shi ita gwamnatin tarayya an ta ba da aiki, ba lalle ne sai ita gwamnatin tarayya ne za ta bi ta yi dinga yin bibiyan aikin ba. Akwai 'yan majalisu wanda yake na tarayya wanda su 'yan kwamitin ma kula da ayyuka ne. Za a ce Reps Committee on Works. Akwai, za ka ji an ce Senate Committee on Works. Sannan kuma sanatoci da reps members na wa'annan jihohi guda, kaga Niger, Kaduna da Kano, ka taba ganin su sun tashi gaba ɗaya su je su ce me yasa aikin hanyar nan bai yi ba? Ba su yi ba. Ko gwamnoninmu na nan ya kamata su ma su miƙe su je su ce me yasa aikin ya tsaya, saboda ai aikin initial kuɗin ai biliyan 155 ne da Buhari ya shigo ya bayar. Kuma aikin haka suka zuba ido har abin kaya suka rinka tashi, suka rinka tashi, suka rinka tashi. Yanzu da Tinubu ya zo, ai Julius Berger ne. An ce za a ba ku biliyan naira biliyan 748 ku karasa aikin. Ka dai san aikin dai daga nan Abuja ne zuwa Kaduna kawai.
Kwarai da gaske.
Kuma sun faro ai daga Kaduna har zuwa gaban Olan ma, har zuwa wurin yajin su ɗin nan. Ai duk nan wani hanya ne mai kyau hannun biyu. Suka ƙi har sai da shugaban ƙasan Germany, ai da lokacin da shugaban ƙasan Germany ya zo, ai ya zo ne akan a nemi alfarma a bar musu da aikin. Amma ai daraktocin su, ciyamomin su na Julius Berger na Najeriya, ai an san su.
Kwarai da gaske.
Abun bai yiwu ba, aka ba wata kamfani. Yanzu kuma aikin an mai da shi kankare ne. Duk wanda ya je Zuba yanzu ya ga ana aikin, ai zai ga rodi ake sawa kuma ana yin kankare. To haka za a yi har a gama. Tinubu ya bayar.
Saboda inganci.
Eh, saboda inganci, don a yi a gama. Kuma an ma ƙara yanzu hagu da dama sola ne, wancan ɓangaren sola ne har Kano. Can ɓangaren sola ne har Kano, yadda in ka to da daddare kawai haske ne.
Za a saka
Sannan kuma a inda ta tsaya a Kano an ƙara kilomita 10, zai je har filin jirgin sama na Aminu Kano.
Nan ma.
To ni ban sa abin da ya sa mukan sa kabilanci a cikin al'amuranmu ba.
To kana ganin kabilanci ne?
A in ba haka ba, me yasa za a ce to an mai da a can kudu aka koma ana yin aiki, an iya arewa?
Na'am. To bari mu kalli jawabin shi shugaban wato gwamnonin arewacin Najeriya na jam'iyyar APC, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ya bayyana cewar Tinubu ya a cikin wannan shekara biyun ya cika dukkanin alkawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya. Ko yaya hakan yake?
A ai mu alhamdulillahi. Ka sa abin da na ce maka haka?
A'a.
Ka san a Eagle Square,
Dandalin Eagle Square.
Dandalin Eagle Square, wurin rantsarwa, ana rantsar da Tinubu, ya ce ya cire tallafin man fetur.
Kwarai da gaske.
Da ya ce ya cire tallafin man fetur, ni ina da bidiyo tun 1978, Kala Rawi. Allah ya ji kanshi.
Amin.
Malam ne a Kano. Ya ce kuɗin man nan ma an ƙara shi, yanzu a shanan mata koma kwabo 4. Wani ya fara kiran abubuwa tun a lokacin 1978 ake ta wannan abun. Ba tallafin mai, ba cire tallafin mai na Tinubu ba ne ya jawo wannan tsadan kayayyaki, ya jawo duk abin da mutane suke kira mu kanmu, muke kira mu kanmu na bala'i ba, ba shi ba ne. Saboda an saba cirewa.
To me ya kawo tsadar rayuwa? To me ya kawo tsadar rayuwa, honorable?
Saboda an saba cirewa.
Tun ba yau ba.
Kuma ya kamata a ce yanzu haka mun kai matsayin da ba za mu ji tsoron ma duk irin wannan abubuwan ba.
Ko da an cire tallafin mai.
Wallahi, ka sa abin da ya sa na gaya maka haka?
A'a.
Buhari da Allah ya kawo shi, sai ce a rufe boda.
A yi noma, ko ba komi za mu iya cire, za mu iya ci da kanmu. Haka bai faɗi. Ya kawo kayan noman, aka zuba kuɗi tiriliyoyi a noma. A lokacin nan da ba mu yi wannan, a lokacin fa muke fa alfahari muna cewa ai manoma ne ma suka fi zuwa haji.
Kwarai da gaske.
To a lokacin nan da ba mu yi wannan noman ba, da corona ta riske mu, da ƙasashen duniya gaba ɗaya suka rufe boda, suka rufe kamfanoni, ba a fita, ana gida.
Suka rufe ƙasashen sun kaf.
To da sayo abinci muke yi, a ina za mu je mu sayo? Babu ai.
Da an shiga magana.
Da mun shiga magana. Wannan noman da aka yi dai shine ya fitar da mu. Kuma yana da kyau duk abin da za ka iya yi a ƙasar ka, to ka yi shi.
Na'am. To
Da ya cire tallafin nan a Eagle Square, sai mayar, sai ɗauko shi, sai mayar a kan noma.
Shi tallafin man fetur ɗin.
Shi tallafin man fetur sai sa a kan noma. Shekaru 37 bana, tun 1988 lokacin mulkin Babangida, shine ya ce ba za a ƙara shigo da alkama ba, mu noma ta a Najeriya. Ya ba da tallafin kashi 50% na duk kayayyakin noman alkama da taki da iri. Lokacin ba zan manta ba, ana sai da buhun iri ₦300 a kasuwa, babban buhu fa na alkama. Shi a lokacin shi za a sayar 150 ne. Taki ana sai da shi ₦15. Shi kuma mu kuma muna sayar wa manoma akan ₦7 da sile 5 ko kwabo 5 ne. Haka muka yi. Aka labta alkama a wannan shekarar. Da aka labta alkama, sai aka samu makirci
Ta na 'yan kasuwa.
tsakanin kamfanonin fulawa da kuma ƙasar Amerika. Sai aka ce ai alkamar da ake nomawa a Najeriya ba ta da inganci.
Subhana.
Sai kawai aka bar manomanmu da shi. Sai ƙasar Rasha ta shigo ta ce ai alkaman da ake nomawa a Najeriya yana ɗaya daga cikin wanda ya fi kowanne kyau a duniya. An ban manoma da shi saboda makirai, makircin ɗan Najeriya. An saba a je Central Bank a samu foreign exchange, a samu daloli, a je a ce za a siyo da shi daga waje. Maimakon 'yan dalolin nan mu bar shi a reserve ɗinmu, sai abin da ya zama wajibi za mu yi amfani da shi mu je mu siyo mu kawo ƙasanmu. Shikenan aka daina noman alkama daga 1988 ɗin nan. Amma Tinubu 2023, sai Tinubu ya ce dole ne a noma ta a Najeriya. Shi ne aka kaddamar da ita a Hadeja a November 2023. 120,000 hectares, wato kadada 120,000. Su ma Jigawa sun yi, su ma Kano sun yi, Kaduna sun yi, da waɗansu jihohin arewa. Shi ne kake gani duk gwamnonin nan kake ji suna ce maka suna son gwamnatin, suna son Tinubu. Saboda haka wannan noma alkama da aka yi, ana yi a kudu ne? A arewa ne. In Tinubu bai san arewa, ya sa a yi, ya sa ya dawo da noma alkama, ya ce kuma tun da arewa za a yi, ba mu ne za mu amfana ba. Na je Jigawa, kwana na 3 ina Dutse. Washe gari na je Gumel zone. Ga zonal director na JADA, Jigawa Agric Development Authority. Ai na hira da shi, na zo a Gumel ɗin, na hira da manoma, na shiga gonakinsu, na je Ringim, na shiga gonakinsu, na hira da su, na je Taura, na hira da manoma, na shiga gonakinsu. Na koma Dutse na kwana. Washe gari na je Hadeja, na shiga gonaki, na hira da manoma, na hira da zonal director na Hadeja. Na dawo Malam Madori, na je na biyo ta Jahun, na zo na kwana abuna a Dutse. Washe gari na baro garin na taho. Kuma shi ma ya bayar a 50% subsidy kamar yadda Babangida ya bayar shekaru 37 da suka wuce, da iri da taki. Sannan 2024 ma an ƙara yi. Taki da kake gani da aka ringa rabawa a duk Najeriya gaba ɗaya kaf, Tinubu ne ya ce a je a sai taki a ba ƙananan manoma, a taimaka musu. Babu wata jiha da ta karɓi ƙasa da tirela 60 na taki.
A wannan bana da wannan.
Kyauta na baran nan da aka yi na bana tukun ban san abin da ake ciki ba tukuna, amma na ga gwamnoni sa ta ba da subsidy. Wani zai ce 21,000 za ka sai buhun taki, wani zai, saboda mutane suna cewa wai ai taki ya yi Ya yi tsada.
Ya yi tsada.
To sai ga gwamnoni wani ya ce ya ba da subsidy, kamar naku na Gombe ya ce 21,000 za a saya, kamar mu namu na Kaduna ya ce za a raba, zai ya sai tirela 400 za a ba manoma, ƙananan manoma kyauta buhu biyu, sannan manyan manoma kuma ka saya 30,000. Kaga ya kamata abincin ya sauko. To aka dawo bana 2024 ma an ƙara rubuta alkama. Kuma ga noma ya tashi ya taso. Yanzu saboda Allah, noman nan da za a yi a ce ba a bai san Bai san arewa.
arewa.
Kuma bayan haka da nake so mutanen mu zo su gane shine, ka san na zo nan wurin kafin wancan zaɓen.
Kwarai da gaske.
Na ce Tinubu yana son arewa saboda Atiku 2007 da ya rasa ticket na tsaye da shi takarar shugaban kasa a A jam'iyyar PDP.
jam'iyyar PDP.
Tinubu ya ce, "Zo ka tsaya a jam'iyyata ta AC." An yi haka ko ba haka ba, ranka daidai?
An yi haka lokacin su Malam Nuhu Ribadu.
To 2011 fa ya ƙara tsaye da Nuhu Ribadu, duk fa 'yan arewa yake tsayarwa. Kuma Buhari ya fara takarar shugaban ƙasa tun 2003.
An yi.
Allah bai bashi ba. 2007 Allah bai bashi ba.
Aka zo 11.
2011 Allah bai bashi ba. 2015 da suka haɗu da Tinubu bai ci zaɓen ba.
Ya ci zaɓe.
Tun da Buhari ya hau mulki, ina ganin Tinubu bai je ma fada shugaban ƙasa ya kai sau biyar ba har ya sauka. Lokaci ya ce to shi ma yana so ya nema, kuma Allah ya bashi. Duk fa wannan magana da muke, muna magana akan maganan arewa ne.
Kwarai da gaske.
Kuma ya kamata mutanenmu na arewa su sani, wa'annan da suke cewa wai sun fito suna yin haɗaka, duk wallahi ba suna yi don talaka ba ne, suna yi don kansu ne da su da 'ya'yansu.
Na'am, honorable, kafin mu je ga batun magana haɗaka ɗin, bari mu daddale wannan batu na a cikin taron da na jihar Kaduna.
Na gode maka.
An jiyo mai bayo shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a wajen yana cewa an samu, wato an samu sassauci a taɓarɓarar sha'anin tsaro, kuma jami'an tsaro suna ƙoƙari, wanda yake cewa kuma suna nan suna ci gaba da farautar su 'yan ta'addan nan domin ganin cewa sun murƙushe su. Menene ra'ayinka dangane da wannan?
Ni na yarda da abin da ya faɗi. Ka sa abin da sa na faɗi haka?
Me yasa?
Mutane an ta cece ku ce akan Nuhu Ribadu, an ta cece ku ce akan Nuhu Ribadu, ana cewa ya ce tsaro ya samu. A ranar ma da ya faɗi tsaron ya samu, ai ba ya ce tsaro ya inganta ne gaba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba.
Shi tsaro fa in aka sami irin wannan tangardar, ba a lokaci guda ake magance shi ba. Ko Amerika da suke cewa sun fi kowa tsaro, wani lokaci za ga wani kawai ya tashi a wani ba ko a wani mutattara mutane kawai ka ji an ce ya buɗe ma mutane wuta ya kashe su.
tsaro, ko a Makaranta.
Ko a makaranta. Sai a hankali. Abin da kaga mun wayi gari a tarihin ƙasar nan, mu ɗauka 2015 lokacin Jonathan Goodluck, ministan tsaro fa general ne Ali Gusau. Shi consultant ne, wato mai wanda ake zuwa a nemi shawara a kan shi a wurin shi a kan tsaro. Ba wai a Najeriya ko Afirka ba, a duniya gaba ɗaya. Shi ne ministan tsaro na Goodluck Jonathan. A wannan kuma gwamnatin ta Jonathan, Colonel Sambo Dasuki shi ne mai ba shugaban ƙasa shawara a kan tsaro. Su ne aka wayi gari in an ware kuɗi aka ce za a sai kayan tsaro sai da za a kare arewa, sai su rarraba ma junansu.
A'udhu billahi.
Kai ka san an ci kuɗaɗen tsaro mana, ana ta wannan maganganu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
To a wannan lokaci ai tsaron ya fi ta'azzara, ai ya fi ta'azzara yanzu. To yanzu fa daga Kaduna yanzu, Allah ka kare mu, amma ni na kai wata 6 ban ji an ce a hanyar Kaduna Abuja an ɗauki wani ba. Ai ana samun sauƙi. Haka kuma in ka koma Kaduna, za ka tashi daga Kaduna ka je Birnin Gwari lafiya lau, ba ka ta tsaro sai da jami'an tsaro a gaba ko a baya. Ai ana samun sauƙi. A Zamfara ana samu lokaci lokaci, ana yan ta'adda suna zuwa suna barna. A Sakkwata ma bai ɗauke ba gaba ɗaya.
A Kebbi ma bai ɗauke gaba ɗaya ba. Amma da Lakurawa suka bayyana a Kebbi, yanzu kana ƙara jin labarin Lakurawa?
Ba kaji.
Saboda da Tinubu ya zo, kaga na farko Chief of Defense Staff, wato shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya da Air Force da Navy da Army, Chris Musa, ɗan jihar Kaduna ne amma haifaffen Sokoto ne, shi aka ba. Sannan kuma aka wayi gari ministocin tsaro duk 'yan arewa ne. Aka zo aka wayi gari kuma mai ba da shawara kan tsaro shine Nuhu Ribadu. In ba ɗan yanzu da aka fara samun barbashin rashin tsaro ba, lokacin da Tinubu ya zo da farko ai shiru kake ji. To amma kuma da yardan Ubangiji, kamar yadda ya yi magana ya ce jami'an tsaro suna nan suna kan aikinsu, kuma kaga da shi da Chief of Defense Staff din an wayi gari fa shugaban kasa ya ce da ministan tsaro da Chief of Defense Staff din gaba ɗaya su tarkata su koma Sokoto har sai tsaro ya inganta, kuma sun koma.
An yi haka.
Saboda haka mutane ne, manyanmu ne wa'anda suka riƙe shugabanci, ba su taɓa tunanin meye makomar talakan arewa ba, sai suna tunanin menene makomar gidansu da 'ya'yansu. Ai ba su taɓa tunanin arewa ta shiga irin wannan yanayin ba. Da sun san arewa ta shiga irin wannan yanayin, ai da sun yi tattalin yadda za a yi a taimaka ma talakan arewan. Mun wayi gari fa akwai lokacin da za ka ga ministan kuɗi da kuma ministan gona duk 'yan arewa ne.
Kwarai da gaske.
Ko to mu ɗauka ma ɗan ƙaramin jaraba wannan ta Buhari, ai ba ƙaramin kuɗi ya zuba a noma ba. Ai da mun tsaya mun yi noman. Saboda ni abin da nake gani shine Najeriya nan da yadda muke gani ita ce ƙasar da tafi kowace arziki a duniya. To mun wayi gari Najeriya mu muna da jiragen sama, Saudiya ba ta da shi. Mun wayi gari mun kai munzalin da Saudiya za ta ce mu ba su mutane su je su aiki ko da a harami ne, za mu ce a mu ma su ba mu nasu. Su Dubai ɗin nan duk mun riga su yin arziki, su Saudiyan nan duk mun riga su yin arziki, amma ina namu? Akwai lokacin fa da Obasanjo, lokacin mulkin shi na soja, ya sai gidaje a Makka da Madina saboda 'yan Najeriya an sun je su rinka sauka a ciki. Yau ina suke? Saboda haka mu arewa mu ne muke ma kanmu, amma da yardan Ubangiji wa'annan mutanen, wannan karan mutane idan su ya buɗe, sai an yi waje da su. Kuma in Allah da ba za su yi nasara ba. Tsare-tsaren da wannan yake mana na talaka dan talaka ya ci gaba. Ai ko tsarin ilimin nan na Nelfund, ai ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ɗayan talaka a nan arewa ba. Don yawancin wa'anda yau suke kiransu 'yan adaka suna gwamna, sun yi gwamna a lokacin nan, ƙara kuɗaɗen makaranta suka yi. Shi ko da ya zo ya kirkiro hanya ya ce ga yanan duk ɗan talaka ya applying kawai, za ka yi portal ne kawai ka yi applying, za ka fara ganin kuɗi. Kuma target ɗin miliyan 10 ɗalibai ake buƙata, amma har yanzu ba su kai 614,000 ba. Za ka ringa ganin 20,000 duk wata ka sa aljihunka, sannan in lokacin biyan kuɗin makaranta yi za a sa maka 100,000 ka biya kuɗin makaranta. Kuma ba za ka biya ba sai lokacin da ka gama makaranta ka samu aiki, kai shekara 2 kana aiki, sannan a fara cire maka a hankali. To yanzu wannan ma Nelfund ɗin suna nan yanzu sun buɗe, za su buɗe portal saboda ka ringa gani inda ake ba da ayyuka. Kaga su ne za su baka aiki kenan nan gaba, sannan don ka biya su kuɗin su. Kaga wannan wani sabon tsari ne wanda ba mu san shi ba a tsarin Najeriya. To duk irin wa'annan abubuwan su ne abubuwan da yake sawa wa'annan suke so su kawar da hankalinmu don su ci gaba da bautar da mu, kuma in Allah ya da ba za su yi nasara ba.
Na'am, ta Honorable, mu leƙa jihar taka har yanzu dai a jihar taka ta Kaduna. Ina labarin gwamna Uba Sani dangane da yadda yake gudanar da harkokinsa da kuma irin jawaban da shi ma ya gudanar a wannan taro a matsayinsa na wato a mai masaukin baki?
To yanzu bari ma kafin ma uban, ka san dai uba ya miƙe, shi kuma ba yau ya fara faɗi ba. Ya ce ba taɓa yin shugaban ƙasan da yake taimaka ma gwamnoni don su kawo ci gaban al'ummarsu ba kamar Tinubu.
irin Asiwaju, ƙwarai da gaskiya faɗi wannan.
To a wurin da aka yi tare da duk gwamnoninmu na arewa, akwai guda ɗaya tak da ya miƙe ya ce Asiwaju bai sauke haƙinsa?
Wane mutum?
Babu ai. Amma idan har bai yi, Ai a matsayinka na gwamna kana da yancin da zaka tashi ka ce baya yi.
Kwarai da gaske.
Amma babu, kowa ya miƙe zai ce ya sauke. Akwai wani minista guda ɗaya da ya ce a ma'aikatarsa Tinubu zai kula da haƙƙin al'umma ta nashi ma'aikata?
Babu, ko a Ko a ɓoye.
Babu shi. Akwai wani sanata cikin su 109 nan wanda ka taba ji ya fito ya ce ai Tinubu bai sauke haƙƙinsa a kansu? In fact, ya ma ruɓanya su huɗu, gwamnonin ma an ruɓanya su huɗu. Ka taba jin wani ɗan reps? Ai this is a non issue. Ba wani member na House of Reps, ɗan majalisar wakilai, wanda ba ruɓanya constituency allowance ɗin shi so huɗu ba.
Kwarai da gaske, wannan a rubuce yake.
To me yasa ɗan reps ba zai koma je ya taimaki mutanen da suke ƙasa ba? Me yasa sanatoci ba za su je su taimaki mutanen da ke ƙasa ba? Sai a komi ya taso sai a ce Tinubu. Ni inda na ji daɗin taron Kaduna da gaba ɗaya kaf aka ce Tinubu ya sauke haƙƙinsa. To wanda suka je suka keɓe suna coalition, suke yaƙan shi, suna cewa ya sauka, su kuma me za su ce game da gwamnatin shi?
Na'am, to mu Eh, na'am.
Kaga san rai ne ke. Saboda wa'annan mutane shugabanninmu ne, mu muka dangwala muka zaɓe su da hannunmu. Su mun zaɓe su ne?
Ba ku zaɓe su ba.
Akwai fa a cikinsu akwai kaman Amaechi, ya yi ɗan majalisar jiha, ya zo ya zama, ya koma ɗan majalisar jiha, kaga shekara na 8 kenan, ya zama shugaban spikoki, wato kakakin majalisu na Najeriya gaba ɗaya. Sannan ya yi gwamna a Rivers, sannan ya zo ya yi gwamnan gwamnonin nan 36 na Najeriya gaba ɗaya. Sannan Buhari ya zo ya bashi minista na sufuri. A lokacin ministan shi na sufuri,
An haɗe masa komai.
Shekara 8, kaga ya shekara 24, biyu ne kawai mai gwamnati, amma ya ce wannan gwamnati akwai yunwa, akwai waye, su waye suke? To su waye tubalin? In amma akwai yunwan, su waye tubalin?
Kai Daga shekara 22.
Ka ji fadan Allah. To banda hakan nan, ka koma kan shi Atiku, shi mu ɗauka ya yi shekara 8 ne kawai a mataimakin shugaban ƙasa. Amma a lokacin shi duk kamfanoni masaku na Kaduna da suka mutu da kamfanoninmu na arewa da suka mutu, ai lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma yana ciyaman na privatization.
Tun daga nan bai sake shiga ba.
Shi kuma Nasiru El Rufa'i, kaga ya yi huɗu a BPE. Shi ne suka haɗa kai da Atiku aka rinka sayar da masana'antun Najeriya.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci kamfanin taki na One Port Harcourt, na Super Federal Super na Kaduna, kamfanin Ikot Abasi, Aluminium Smelter Company, Nigerian Oil Mills, duk su suka sayar. Kaga wa'annan kamfanoni ne da 'ya'yan talaka ya kamata a ce sun je suna aiki, ana biyan su albashi, suna taimaka ma 'yan uwansu.
Na'am, to.
Amma duk sun bi sun sayar, Sinatel duka.
Honorable, har yanzu dai shi wannan batun magana haɗaka shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Bari mu leƙa mu ga.
Tsaya dai a Kaduna tukun.
Na mu tsaya a jihar Kaduna. Kai batu, ka faro batun magana Uba Sani, kamar mu ba.
Uba Sani ya buɗe baki, shi ma ya ce ba taɓa yin shugaban ƙasa
da ya ba wa gwamnoni irin yadda Asiwaju ya
inda Asiwaju ya yi ba. Kuma shi ma kanshi uban, kasan ya je ya tarar da matsala a jihar shi, kuma mutane ba su sa ran waye magana ba.
Na matsaloli kamar
Kaga eh, yawa, kaga lokacin da Malam Nasiru Rufa'i ya ci gwamna daga 2015 zuwa 2019, ya samu kuɗaɗe, don saboda gwamnatin Buhari ma gaskiya ba taɓa yin gwamnatin ita ma take ba da kuɗi ba, sai daga kan Buhari, sai kuma Tinubu ya zo yanzu ya ƙara. Ka san a lokacin su ne aka zo aka tarar da cewa akwai basussuka da gwamnoni suka ci a baya. Ana ta cirewa, ana ta cirewa, saboda bashi tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin ɗan adam da ɗan adam ba ɗaya ne na kamar tsakanin gwamnatoci ba. Na ɗan adam da ɗan adam, gobe zan zo da safen ce yana kuɗi na, amma na gwamnatoci da gwamnatoci ne Ko ƙasa da ƙasa, shine aka dinga cirewa har aka yi oba ma, waɗansu ma basu ma, gwamnonin basu ma san har an gama cirewa ba ma, har an ci gaba da taɓa ma nasu ba ma.
ko ƙasa da ƙasa.
Shine wanda Buhari yake cewa Paris Refund, daga Paris Club ɗin nan gwamnoni suka ci wannan bashin. Shine ya zama, shine ya ce, "Ah, ai Buhari kenan ya ce, ah, ai gwamnonin nan sun ci bashi, kuma gashi ana cire musu har ya wuce over."
Saboda haka a mayar musu da kayansu. To mu dai Kaduna mun samu biliyan 30 da wani abu. To duk irin wannan kuɗaɗen, shi kuma malam a wannan first tenure din shi sai ya rinka yin fada da su Shehu Sani da su Suleiman Hunkuyi, yana cewa sun ƙi sa mashi hannu ya ciyo basussukan da za a aiki. Kaga dalilin zuwan Uba Sani kenan. Da aka zaɓe shi ya zo ya sa hannu aka ci wannan bashi, shine kaga ayyukan da ake ta cewa malam yayi. Ai da bashi ne. Kuma bashin ma da ya ci aka yi ayyukan, yanzu ya bar Uba da biya. Menene ya bar Uba da biya? Yan kwangilan da aka ba su ayyukan nan sun kwashe kayansu sun tafi. Malam na tafiya suka tafi.
Kana nufin duk tulin ayyukan da ake cewa Malam Nasiru El-Rufai ya shimfiɗa a jihar Kaduna, kana nufin cewa duk basuka a basuka aka yi su?
Bashi ne aka ciwo mana na dala miliyan 350.
Wanda har yanzu aka bar ku da gengen.
An mu da biya, kuma sannan yan kwangilan ba a biya su ba.
Subhana.
Saboda da malam ya tafi kawai suka kwashe kayansu. Yanzu da Uba ya zo, ba dole a samu ido, dole a aikin ba? To shine yanzu Uba kuma shi aka bar shi yana ta yi. Uba shi aka bari da basu sukan ma'aikata ma. Saboda haka kuma amma ya san taimakon da Tinubu yake yi. Shi sa ya fito yi wannan magana.
Na'am. To a irin waɗannan basuka da ake bin gwamnatin jihar da Kaduna, Malam Uba Sani yana samun daman yin ayyuka yanzu?
Yana yi. Ai kaga a gadoji na sama, in ban da gadar Kawo da gada ta wadda ta haɗa Barnawa da Kabala, su kaɗai ne wanda El-Rufa'i ya gama. Kaga gadan da take kusa da masallacin Sultan Bello, wanda hanya za ta bulle na Sultan Road kenan, wanda za ta bulle ta je har filin jirgin ƙasa na Rigasa. Yanzu Uba yake yi, yanzu yake ƙarasa gadan kuma yake yin hanyar gadan Ƙofar Doka na Zaria. To ita ne wanda Speaker na House of Reps ya alkawarin ya ce shi duk ayyukan da malam ya bari na irin shi zai ƙarasa su. To Uba kuma ya zo ya ci gaba da yin na Kafancan ma, tunda na ga hanyar da ta tashi daga Kafancan ta nufi Unguwar Rimi, which is a Zangon Kataf gama, na ga an gama ta kuma ana ta yin waɗansu wanda suka taso. Kuma yana ta yin hanyoyin ƙauyuka, har gada ma yana yi na sama. To kaga ba dole ya fito ya ce Tinubu na taimakon su ba?
Kwarai da gaske. Jihar Kaduna tana da shugaban kakakin majalisar, wato a kakakin majalisa.
Tajudeen Abbas ba?
Wani rawa yake takawa a matsayin na wannan kujera?
Wallahi ba kaɗan ba. Wallahi ba kaɗan ba yake a jihar Kaduna. In na gaya, in na ci gaba da faɗi yanzu na mutane da yawa za su ce su ma nan gaba mai zuwa sai an yi rikici da su wurin neman shi. Amma wallahi ya inganta rayuwar mutane ba kaɗan ba. Ba kaɗan ba. Abin hawa ne, abin da za ku ci ne, motocin har na sarakuna. Ga kuma wannan ayyuka da duk ya ɗauki alkawarin cewa zai gama, kuma ya zo rinka rikici, sai da aka mai da Federal College of Education ta Zaria, sai da aka mai da ita University of Education. Kaga ta zama jami'a. Kuma sannan mu yanzu a Kaduna, Tinubu ya kawo mana Federal University of Applied Sciences a Kaciya. Ka gani, ai ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma da mutane da yake cewa, da shi Kwankwason da yake cewa wai an bar arewa a baya, ai an kai University of Agriculture a Kura Kano. Bai san da ita ba ne?
To.
Federal Polytechnic da ke Kabo, an mai da ita Federal University of Technology. Bai san Tinubu ne ya yi ba? Federal College of Education da ke Kano, ai an mai da ita Federal University of Education a Kano. Bai san Tinubu ne ya kai ba? Duk a Kano. Bai sani ba ne? Ya ƙara mana makarantu, ya ƙara inganta ilimi. Yanzu fa daga ɗiban yara, yanzu yara sun zo hutu, daga yaran da za a ɗiba yanzu su shiga makaranta, ka san daga 6334 an mai da shi ya zama 12-4. To a 12-4 ɗin nan yanzu yaro dole ne sai ya iya sana'o'i guda biyar, ko kafinta, ko plumber, aikin ruwa kenan, ko electrical, gyaran wuta, ko yin fenti, ko yin POP, sai ka iya wa'annan sana'o'in, ko ɗinki da sauransu, sai ka iya guda biyar sannan za ka gama wannan shekara 12. Kaga 12 ne ya zama shida a primary school, uku junior secondary school, uku senior secondary school.
Shekara 12.
Shekara 12 sannan ka shiga university. Kuma kana shiga university, to akwai shi ma sai ka iya sana'o'i guda biyu kafin ka fita. Dole ne fa, in baka iya ba ma za ka yi graduating ba. In ka gama, In dama can baka yi apply NELFUND an baka bashi kayi ilimin ka ba, to akwai credit co. Shi kuma wannan dama na wanda suka iya sana'a ne kawai za su je su nemi bashi yanzu haka. Ka je ka fara sana'arka.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Yaushe muka taɓa ganin irin wannan a wannan ƙasar?
Na'am, to a honorable, baga a wannan ɗin Kaduna, me yasa 'yan arewacin Najeriya suke son cewa lalle lalle sai sun kada Tinubu a shekarar 2027? Domin yanzu a ko a haɗa kan ne za a ga yawanci 'yan gaba gaba, 'yan takife kawai sai an kawar da APC a shekarar 2027, yawancin su 'yan arewa ne akan gaba. Me yasa?
Fusatattu ne mana, wanda ba su samu mukami ba, ko kuma wanda suka ga gwamnatin ta karkace tana kallon talaka ne, ba ta su ake yi ba.
To ba sa son ba sa so a taimaki talaka.
Su ne. To da suna so a taimaki talaka, ai da yau dan arewa bai da wani complain. Noma ne an taye kuɗin noma, kuma su suke kan mulkin. Amma yanzu abin da ake cewa talaka na ji yanzu, ka san ci talaka wanda suke typical suna ƙauyuka, su ba za ka ji suna magana yunwa ba, saboda su dama can su manoma ne, kuma suna noma abin da za su ci ma a gidansu ko ba komi.
Kwarai da gaske.
Wanda yan bariki ne wanda suka saba cin banza, suke cin abin da ake cewa bagas. Su ne za ka ji kamar irin su Rotimi Amaechi, za ka ji Rotimi Amaechi yana cewa wai ana yunwa. Shi fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci.
Kwarai da gaske.
Kuma mu muna da tarbiyya na cewa mun tashi da sanin fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Kwarai da gaske.
Cewa duk wani tsanani sauƙi ne ke biye da shi.
Kwarai da gaske.
Shi sa Larabawa ma idan suka shiga irin wannan yanayin, za ka ga kawai suna ta murna ne, saboda sun san halin da za su shiga a gaba na jin daɗi ne na watayawa. To dole ne wa'annan mutane su keɓe kansu. Yanzu ka dubi Babachir, shi ne wai chairman na North East na ADC, na 'yan haɗaka. Kwana-kwanan nan fa aka ba shi amanan kuɗi don a je a share fili a yi ma 'yan gudun hijira bukkoki da za su zauna.
Sansanin gudun hijira.
Ya lashe kuɗin ya cinye. Dalilin fa da ya sa Buhari ya tuɓe shi kenan a sakataren gwamnatin tarayya.
Yau ko su ne jagororin.
Wai su ne jagororin haɗaka. Don Allah, don Annabi. To akwai mutane nagartattu a ciki? Ai idan muna son ƙasarmu ta zama mai nagarta, kuma ƙasarmu ta zama wadda talaka zai samu sa'ida, to sai mu hankuri da wannan.
Na'am. To amma honorable,
Wannan Tinubun nan da Allah ya bamu, in Allah ya da nan da shekara 8.
Oh, zai kuna da shekara 8 zai yi.
In Allah ya da sai yayi. Saboda mu muna son ƙasar mu ta zama mai nagarta, muna son mu ƙasar mu ta zama mai inganci.
Kuma kun aminta da salon kamun ludayin?
To yanzu foreign reserve bai tashi ba?
Ya tashi.
Ya tashi, ya karu. To me muke nema a duniya? Ba muna son ƙasar mu ita ma foreign reserve ɗinta ya tashi ba ne?
Na'am, a honorable, wasu suna da dama, musamman tallata Muslim Muslim ticket a wancan lokaci. Wasu koda daga cikin malamai ne, wasu suna cewa sun dawo daga rakiyar ita wannan Muslim Muslim ticket din. A honorable, kana daga cikin waɗanda kafafen watsa labarai ba inda baka shiga a cikin wannan kwamiti naku na wato wayar da kar mutane dangane da zaɓen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin abubuwan da kuke ta ba mutane, kuke tallata Asiwaju, shine dangane da irin yadda ya gyara jihar Lagos a wancan lokaci da yake matsayin gwamnan jihar Lagos da dai makamantansu. Shin a yanzu akwai wani abu a cikin ranka da kake ganin ko da irin ɗar dangane da tallata Asiwaju a baya da kuka yi, kuma yanzu na ji ma kana cewa har yanzu shine zaɓin ka?
Ni bana da na sani. Ka sa abin sa bana da na sani?
A'a.
Su ma kansu malaman da suka yi akan Muslim Muslim din, in dai akan Asiwaju ne,
Na'am, ba su yi da na sani ba.
Idan an ba su, an bata musu rai, su yi hankuri, su yi hankuri, saboda maganan Muslim Muslim ɗin nan kalma ce wadda mutum za ta iya kai mutum ga halaka. Ka sa abin da yasa na gaya maka haka?
A'a.
Saboda in kana ana maganan Muslim Muslim, ka ce wai kai ba za ka yi Muslim Muslim ba. A bayan Allah yana gaya mana cewa mu haɗu, kada mu yadda mu rarrabu.
Wa tasimu bi hablillahi jami'an
Ya jami wala tafarraqu fa ce mana. To sai mu kiyaye wannan kalma. Amma in mutane suna gani ba a yi musu yanda suke so ba ne saboda sun zaɓi Muslim Muslim ba, to su sani in aka yi samu karaya, to gyaran gyara ciwo, jinya shi ma cikin ciwo ake yin sa har Allah ya kawo sauƙi. Duk Allah ya gaya mana irin wannan.
Dole ne mu yi hankuri da irin yanayin da muka samu kanmu, saboda menene? Ko ba komi ya zama ya wajaba a kanmu da mu yarda da kaddara. Shi Tinubu da ake cewa saboda ya gyara Lagos ne, ai yanzu ma yana yi. Mutanenmu za ka ji suna ta magana, ai Tinubu ya ɗauko 700 kilometers road.
Coastal Road, Calabar to Lagos.
Coastal Mashi Road from Lagos to Calabar.
Calabar.
Coastal Mashi Road daga from Lagos to Calabar. Suna ta magana ai Lagos ne komi. To Sokoto Badagry ma, kaga daga Sokoto za ta biyo ta Kebbi, daga Kebbi kuma wancan fa da aka fara bayarwa, kwata-kwata kwangilan da aka fara bawa phase 1 kilomita 110 ne a cikin 700 kilometers. Mu kuma namu da aka bayar kilomita 1000 ne. Aka fara first phase aka ba da 288 kilometers. Kaga zai fita Kebbi kenan.
Ya fita ma kenan.
Ya fita Kebbi. Saboda haka zai taso daga Sokoto ya shiga Kebbi, daga Kebbi zai shiga Niger, daga Niger zai fada ya shiga Kwara, daga Kwara zai fita ya shiga Oshun, daga Oshun shine zai shiga Oyo, daga Oyo ya shiga Ogun, sannan ya je Badagry. To mutane su yi la'akari da wannan hanyar, tun zamanin Shagari yake so ya yi ta.
Allah bai yi ba.
Allah bai bashi iko ba, kuma ba a samu shugaban kasan da ya bugi ƙirji ya zo ya yi ba, sai yanzu Tinubu ya sa ta a gaba. Kuma shi Tinubu da kake gani, shi fa in abin da zai zama mutane alheri ne, ko yanzu ko an jima ko gobe, shi fa bugun ƙirji ke fa yayi. Duk abin da zaka faɗi ka je ka faɗi, shi dai ya san in ya gama abin da zai zama alheri ga mutanensa, kuma ya san abin zai zama tarihi ga mutane. Amma me yasa yan arewa suke ta maganan Lagos Calabar, ba sa maganan Sokoto Badagry?
To amma ga wannan ma, honorable, a ga dangane da batun magana kuɗa da aka ware naira biliyan 712 na gyaran filin sauka.
Na gyaran filin. Yanzu saboda Allah, da haka airport ɗin Abuja yake kafin zuwan Buhari?
Ba haka bane.
Bai mai da ita standard ba.
Kamar na kowane ƙasa.
Ni fa Duk fa masu kawo kabilancin nan, wallahi suna amfani da shi ne ba dan kishin al'umma ba. Ai na ga wanda suke tattara din cewa a cikin daraktoci ma na Central Bank guda a cikin 15 ne ko 16, wai guda bakwai ne aka ce daga ƙasar Yarbawa, arewa kaza. Wa duk wannan in an ba in da ni barin ga maka, shi fa talakan Najeriya ma tukun, ba ma na arewa ba, shi fa manyan mu da suka rinka riƙe manyan mukamai Sai dai ka ga suna hawan manyan motoci, ‘ya'yan na hawan manyan motoci, suna yin gidan da ya fi na kowa, suna auren matan da ya fi na kowa kyau, ba sa ma tunanin talakan.
bai ma san su ba. Ba su ne
In ka je ne ba suna gaban su ba. Kuma namu ne na arewa. Don wallahi da a ce suna buɗe kamfanoninsu a nan arewa, ai da yanzu mun nisa, ai mun fi kuɗi, ai arewa ta fi kowa arziki. Ba suna yi ba ne. Idan duk da mu fa ba mu damu ba fa, ni kamar ni talaka, idan a gidanku ne ku 16 nan dukka uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, in dai za ku kawo sauyi a Najeriya, talaka zai samu sauƙi. Mu shi mu bai dame mu ba. Ba wani magana wani kabilanci. Wannan masu amfani da kawo kabilanci su ce wai arewa ba ya mata kaza ba. Da aka gama zaman Arewa House, Arewa Consultative Forum, ACF, da Arewa Elders Forum sun fitar da nasu, ga ayyuka da aka ware na ƙasar Yarbawa kaza ne za a kashe, arewa gaba ɗaya kaza za a kashe mata, arewa gaba ɗaya kaza za a kashe mata. Su wa'anda suka kawo annan su yi hankuri fa, gaskiya ce ta taso, dole a faɗe ta. Su wa'annan da suka fitar da wannan kasidar, ai a yau in suna tunanin yau an shiga wani irin hali ne a arewa, ai da su da 'ya'yansu wallahi ba sa ciki, ba sa ciki.
Su ACF da Consultative Forum.
Manyan nan da suka kawo wannan abun, ai da su ne suke riƙe da gwamnatin. Me suka yi na kawo ci gaban arewa? Me yasa suka bari kamfanin da Sardauna ya bari na NNDC, Northern Nigerian Development Company, ya rushe? Da in ka duba nan Kaduna, ai zaka ga akwai Hamdala Hotel.
Kwarai da gaske.
Gashi nan ƙato, amma yau shine mafi koma baya a hotels ɗin Kaduna.
Subhana.
Akwai Gusau Hotel, akwai wane ne can a Sokoto, akwai duka su nan, amma sun bar su tafi. Kamfanin KTL mallakan gwamnatocin arewa yau ta tafi. Ina su Cotton Board da suke?
Laifin suwa?
Laifin wa'annan dai da su suka ringa riƙe gwamnati A wancan lokacin.
a wancan lokaci.
Ai suna da kuɗin da za su buɗe kamfanin taki ai.
Yanzu bari maka wani ɗan, ina so in za mu tashi bari baka wani abu, in ka gama sai ka je ka yi, ka je ka bincike da kanka. Yau Atiku manyan kamfanonin shi duk suna Port Harcourt ne, suna Lagos, su Intels. Yau Bamanga Tukur kamfanonin shi duk suna can ne. Yau BUA kamfanonin shi duk suna can, har da refinery ɗin shi a Akwa Ibom.
Ga Dangote.
Yau Dangote duk kamfanonin suna can, har da refinery ɗin shi ma yana Lagos. UNTL, wannan United Nigerian Textiles da take Kaduna, ba ta aiki ai, amma tana yi a Lagos, tana yi a Lagos. Waye ciyaman ɗinta? Walid Jibrin ne, ɗan arewa ne. Ai ko ba komai ya kamata a zo a zuba jari a arewan da suna zubawa, ai da ba to ai kuɗi suke da su na fita hankali.
Da bata Durƙushe ba.
A rayuwanka ka taɓa ganin lokacin da aka ce yau gashi an wayi gari shugaban matatan mai na Port Harcourt an cire shi, yana hannu. Shugaban matatan mai na Warri an cire shi, yana hannu. Shugaban matatar mai na Kaduna an cire shi, yana hannu. Sannan shugaban group executive of director Mele Kyari, shi ma an cire shi, na hannu. Shugaban finance na ma'aikata duk suna hannu. Menene ya faru? Shi ma yanzu wannan da ya hau Dan wata 4 ba gashi wannan an sa shi, shi ma yanzu tafiya zai yi.
Badakala ce ke.
Wata 4 ba ta sa shi. Kowa ka ba shi amana kawai sai ya ci amana. Kuma sannan wai wanda Allah ya bamu ya zo yana so ya mana gyara, shekarunsa 2 kacal mun sa shi a gaba.
A to.
Mun sa shi a gaba saboda shi ma ya taso mu a gaba ne, shi sa. Saboda shi talaka yake so.
Honorable, to me yake jawo shi shugaban kasa zagi a wajen 'yan arewacin Najeriya? Kana ganin cewar akwai abin da shi shugaban kasan ya, tunda akwai son arewacin Najeriya a cikin zuciyarsa kamar yadda ka faɗa, akwai abin da yake bayarwa na arewacin Najeriya wanda baya isa hannun su 'yan arewa?
Yanzu ba an ce a yi taron Kaduna ba? Gwamnoni ba mu muka zaɓe su ba, shugabannin ba ne?
Kwarai da gaske.
Duk abin da shugaban kasa yake yi, ai sun faɗi, sun ce yana ba a taɓa yin ma wanda yake taimakawa haka ba.
Kwarai da
Sun faɗi gaban duniya. Saboda haka to sai mu koma kuma mu tambaye su. Amma kai ɗan Gombe ne, Kolmani Wells kafin tafiyan Buhari rijiyoyi nawa aka haƙa? Biyu ne. Yanzu nawa ne? Yanzu huɗu ne. Ka taɓa a matsayin ka na ɗan Gombe, ka taɓa tashi da kafan ka ce bari in je in duba in gani cewa? To ni na gaya maka yanzu staff quarters ne da ma'aikata su duk an gama, an yi furnishing. Ka ji ɗaya kenan. Sannan kuma an ba da license rana ɗaya, Tinubu ya sa hannu akan license na gina refinery na Gombe wanda za ta ringa amfani da wannan man da za a ringa tatsowa daga Kolmani Wells. A rana ɗaya aka sa hannu da na Ughelli a Delta State. Kaga yana da kyau da sanatocinku na Gombe da gwamnoninku biyu, tun da na ga yanzu abin ya zama hayaniya tsakanin Gombe da Bauchi, su bi hannu su gani ina kamfanin nan, wani matsayi ta kai na yin aikin ta, su dinga bi.
Amma duk
Ba wai su rinka tunanin kansu da 'ya'yansu ba ne, su yi tunanin abin da talakawansu za su amfana da shi ne. Sanatocinku gaba ɗaya na Gombe da Bauchi guda shida ne, su haɗa kansu, gwamnoninku guda biyu, reps ɗinku, ku haɗu gaba ɗaya ku je fada shugaban ƙasa, ko kuma ku je ku nemi kamfanin da aka ba kwangilan gina refinery nan, ku gani wani matsayi aka kai, wani ƙoƙari za su ƙare na hoɓɓasa. Haka ake yi. Ku gwamnan ku na Gombe aka ga shine chairman ɗin gwamnoni gaba ɗaya. Ai ya je wurin Tinubu, ya je ya kai kuka, ya ce suna so su keɓe wani wuri a yi ranch na, wato wuraren kiwon dabbobi, kuma a rinka yin noman rani a gurin. Tinubu ya ce abin nan zai kai nawa? Ya ce biliyan 60. Ya ce ga sha jiya yi. Shi fa Tinubu mai yi ne, in ka ga bai yi ba, ba a je an gaya mushi ba ne. Yanzu barin gaya maka wannan ƙaramin takadiri. Lokacin da wannan ya tafi, Goodluck lokacin da Yar'Adua yake nan.
Na yake raye.
Kaga ai ya bayar da a gama yashe River Niger.
kogin Na'am.
Ai ba wai manyan jirgi ne za su ringa shigowa ba, ƙananan jirgi ne za a iya hawa daga Lagos a zo har Lokoja. Amma in aka sa wurin ya zurfi, za a ringa shigowa da kaya da mutane. To da Yar'Adua yana nan sai ya sa a yi aikin. Ana cikin yin aikin nan sai kawai Allah ya ɗauki ransa. Sauran biliyan 29 ne kawai aka ajiye a cikin asusun wanda za a karasa aikin nan. Da Goodluck ya hau kawai sai ya kwashe, sai ya je ya koma da shi wurinsu, aka ci gaba da gyaran gaban teku.
A'udhu billahi.
Har ya tafi ba a yi ba. Da Buhari ya shigo ya ce Amaechin nan dai shine minista na transportation.
Wancan yana ƙarshen, ai tana ƙarshen Federal Inland Waterways, tana ƙarshen Ministry of na Transportation ne. Ya ce nawa ne ya rage za a gama aikin nan? Aka je aka yi estimate, aka kame 50 billion. Har Amaechi ya sauka ya yi, saboda bai shafi arewa ba. Yanzu wanda aka ba chairman na Federal Inland Waterways nan, Musa dan sarkin Addar ne, wani reps member ne dan Sokoto. Na rubuta mu abokan shi, nace dan Allah ku gaya mishi, arewa fa ana mana gori, ba wai manyan jirage ne wai ko kuma teku ce za ta zo ba, teku ba ne, ƙananan jirage ne don a yi transportation. Amma shi Buhari da ya zo sai fi ba da ƙarfi a kan maimakon a yi na ruwa, bari a koma kan jiragen ƙasa. Shine wannan jirgi da yana hawa na Kaduna zuwa Abuja, sai mutane su ce wa PDP ta yi, ita ta yi, amma bata gama ba. Sai da ya zo ya gama, ya sa hannu ya yanka tape. Dan komai dare in ka gama, wallahi sai ka kaddamar dan a ce kai kai. Ya ɗauko na Lagos Ibadan zuwa Abeokuta ya gama. Aka zo aka ɗauki na Itakpe, Ajaokuta Itakpe Warri, shi ma jirgin yana tafiya. To yanzu a wannan tafiyan da muke yi, shi kuma banda yana so ya ƙarasa na Lagos, Kaduna, Kano, Maradi, kuma ya ɗauko yanzu na wanda za a ɗauko daga Port Harcourt ya biyo ta wuraren kusu Jos ne, Bauchi, Gombe, har ta shiga Yobe. To kaga ayyuka suna tafiya a hankali, amma duk wannan ayyukan da ka ji nake lissafawa, a gaya mana guda ɗaya wanda a cikin shekaru 16 na PDP suka yi irin shi. Babu shi.
To a cikin shekara nawa?
16. Sai dai kawai su je wancan je ɗebo kuɗi ya zo ya raba ma wannan 20,000, 30,000. To shine wa mutane suke cewa wai arziki, wai a lokacin akwai sauƙi. Kai talaka ba za ka nemi a samu maka sauƙi na dindindin ba? Wanda in ka fara samun sauƙin nan, sauƙin mai gudana ne.
To amma honorable, me bambanta shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da shugaban da suka gabace shi?
Yawwa, kaga akwai abubuwa. Shi yana hawa, target ɗin shi shine yana so ya samu 1 trillion dollar economy. Shi sa ga ya haɗa irin wannan shegen team ɗin na economist, saboda yana son tattalin arzikin ƙasa ya inganta. Shi ne da ya kawo tax reform bills ɗin nan saboda ya inganta hanyar kuɗi na gwamnoni da ciyamomi. Aka dinga ca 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 ca, ba wai ca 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 ɗin da ake yi don talaka ba ne. Ba don shi ba ne. Gwamnonin da gaba ɗaya suka cije suka ce ba su yadda ba, da majalisar gaba ɗaya da suka ba, yanzu ba a sa hannu ba.
An sa hannu.
An sa hannu saboda sun san yana da muhimmanci ga talaka. To wallahi mu tsaya mu ga abin da yanzu da ya zo ya tarar ana tatsan mai, gangan mai 1.2 zuwa 1.3 million barrels per day. A jiya da muke magana na naka ya kai 1.7. Muna sa rai nan gaba kaɗan zai koma 2.2 ɗin da yake tun zamanin irin su Abdulsalam. Kaga kuɗi ne zai rinka shigo mu ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Idan refineries ɗin nan duka suka tashi, man nan dole ne ya sauko. Duk yadda mutane ke ganin tsadar shi, zai sauko dole. Kuma ai an kawo tallafi na ɓangaren man nan, kamar yadda na ce muka an mai da shi akan noma. Mu tsaya mu yi noman nan namu mu arewa. In ba lalacewa ba, a ce wai a Ogun ne ake kafa kamfanin sarrafa auduga. Saboda Allah, mu da muke noman auduga.
Bai ba.
Wa'annan duk da muke samu na rashin tsaron nan, in Allah ya da wata rana zai zama labari.
Kwarai da gaske.
Amma su bar mu mu yi noman. Duk da dai mu noma, za ga Kano, za ka ga Jigawa, za ka ga har Sokoton ma, kai har Zamfara ana noma, Kebbi ma ana yi, Kaduna ana yi, Katsinan ma ana yi, Sokoto waye sunanku, Gombe, Bauchi, duk ana noma. To amma a sassauto a yi noman, mutane abinci ya inganta. Duk wannan surutun da mutane suke yanzu, Tinubu da aka zo ana ta ana yunwa, ana yunwa, ana yunwa, duk irin kuɗin da aka narka a noma. Amma yanzu yana zuwa ya ce to yanzu ya yarda, to a buɗe boda. Buɗe boda ne matsala. In aka buɗe boda abinci zai sauƙi. Ya ce to a buɗe a shigo da abinci na wata 6 ba haraji, ba custom duty. Yanzu kuma mutanen namu sun koma suna cewa wai ai an karya arewa, ai an karya arewa. To ya za a yi da mutum? Saboda haka shi sa ka gani In dai raɗaɗi ne, to mutane su yi haƙuri da raɗaɗin da ake ciki har a zo a samu sauƙi.
Na'am, to wannan haka yake. Ina ganin zamu je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawar namu take kasancewa. Kamar da na bayyana muku tun farko, mun yi bita kan wasu muhimman batutuwa. A yanzu kuwa da zarar mun dawo za mu leƙa mu ga jam'iyyar haɗaka da irin abubuwan da suke shiryawa na ganin cewa sun kifar da ita wannan gwamnati ta wato APC, domin ganin cewar suna ganin ba ta taɓuka abin da ya kamata. Kuma me yasa 'yan arewacin Najeriya suke kan gaba gaba wajen ganin cewar sun jagoranci dukkan wani tafiya da zai ganin cewar an kawar da jam'iyyar APC a shekarar 2027? Tattauna tana zuwa ne tare da Honorable Hassan Sale, wanda ka sani da Jirgi, kuma mamba a jam'iyyar APC, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na siyasa. A yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin sai sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji da tattaunawar tamu take kasancewa tare da Honorable Hassan Sale, wanda aka sani da Jirgi, wanda ke mamba ne a jam'iyyar APC kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da dawowa.
Barka da yau, jama'a masu kallon mu.
To alhamdulillahi, kafin mu tafi, duk da ma da cikin tattaunawa mu ka tattaɓo batutuwan abin da ya shafi ADC, zuwa yanzu mu kalli jam'iyyar ADC da kuma irin mutanen da suke ciki tun daga ficewar shi tsohon shugaban kasa Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar shugaban kasa jam'iyyar PDP, ya fitar da sanarwa a hukumance cewar ya bar jam'iyyar PDP, yanzu ya koma jam'iyyar haɗaka. Ga su Rotimi Amaechi, ga su Rauf Aregbesola, ga su Abubakar Malami, ga mutanen da yawa wanda daga dai tsohuwar gwamnatin taku da ta tsohon shugaban, yaran Muhammadu Buhari ne, zuwa yanzu kuma ga sunan suka je suka haɗe da ita jam'iyyar ta. Ya kake kallon wannan tafiyar?
Sun ce wai za su ceto 'yan Najeriya.
Haka suka ce.
To, a cikin dai a ɗakan da ka gani akwai waɗansu wanda su daga PDP ne aka yi, suka yi, sun yi shekaru 16 suna PDP, yau su ne a ɗaka. Akwai wa'anda kuma yanzu haka sun yi shekaru 8 ne su
a jam'iyyar ta PDP.
A jam'iyyar APC kai. Su kuma su ma sun shiga a ɗaka. To, waɗansu kuma sun yi PDP, sun yi APC, Suna haɗaka, amma yanzu sun haɗe.
suna haɗa.
Tinubu ya shekara 2 kacal, wai za a ceto ƙasa. To, bari mu ɗan taɓa su a hankali. Kaga national chairman nasu gaba ɗaya.
Shi Sanata David Mark.
Senator David Mark. Kaga Shekarunsu 16 suna gwamnati, kuma shekarunsa 8 yana Senate president.
Wanda ke daga arewacin Najeriya.
Amma yar shi ta cikin shi yana member na board of trustees. 2023 nan ba ta takara a jam'iyyar ta PDP ba, ta je ta takara a APC. Yau da muke magana ita memba ce ta House of Reps.
Yarsa ta cikinsa?
Eh.
Tofa.
A shekaru 16 da suke mulki da kuma shekaru 8 da yana Senate president, wanda foundation suka yi na abin da suke hangowa a yanzu cewa za su ceto talakan Najeriya? Wanda foundation suka yi na yanzu talakan Najeriya ba zai shiga wannan halin da suke hangowa ba, da su suke, dan su ne suke hangowa, mu ba mu ga haka ba.
Watakila ko
Saboda mu mun yarda da Allah, mun yarda ba wani abu naka wanda Allah ya ce naka ne wanda ba za ka same shi ba.
Wannan haka yake.
Mu mun yarda da shi. Kuma bakin nan da kaga Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba.
Insha Allah.
Masu kwana ma a bakin titi za ga su ma suna samun abinci suna ci. Kaji ɗaya kenan. Sannan sakataren su na ƙasa gaba ɗaya shine Aregbesola. Aregbesola nan fa technician ne, technician wato duk wani abu da zai faru a gidan Tinubu na technical ko na gyaran wuta ko na gyaran abun nan shine fa. Tinubu ya zo ba shi kwamishina a Lagos, a Lagos.
Mai gyaran wuta ne da na gidan
Gidan yaron Tinubu ne a yi. Ya zo ya bashi kwamishinan ayyuka a Lagos. Daga baya da ya sauka ya ce koma gida Osun ka je ka zama gwamna. Kuma ya yi gwamna shekara 8. Sai da ya gama 8, sai Tinubu ya ɗauko wani ya ce shi yake so ya gaje shi. Shi kuma ya ce a'a, shi kuma ga wanda yake so ya gaje shi.
To ana rikicin su ta fara.
Ka san bayan ya yi wannan gwamna na shekara 8, kuma Tinubu ya ba da sunan shi a minista a gwamnatin Buhari. Shi ne mutumin farko da ni a rayuwa na yau ina shekara 63 da za a bashi minista ya fito ya ce shi ba zai iya wannan aikin ba. Aka bashi minister for interior, wanda immigration suna a ƙarƙashinsa, wanda civil defense na a ƙarƙashinsa, wanda waye gidan yari suna ƙarƙashin, duk fa irin wannan suna ƙarƙashin, amma ya fito ya ce ba zai ba. Amma ya zo ya sauka. Amma kan gwamna ne aka samu matsala. Da kai da ubangidanka, in ba cin amana ba, kai da aka dora ka, kai da aka taso da kai, dan na ce ga abin da nake so ka ce baka yadda ba. Ai ga Osun ɗin nan muna sa masa ido, ai ya san kowa ya Tinubun.
Na'am. Amma
Sannan a gwamnatin Obasanjo, Atiku shine mataimaki. Duk kamfanonin da suka mutu a arewan nan yana kallo suka dinga mutuwa, bai wani yunkurin ya ce bari a gyara ba. Sai je ya kafa kamfanin ruwa na Faro a Adamawa. Ya je ya buɗe ABTI.
Jami'a.
Jami'a kuma ba wata yaran talaka ba ne, ta masu kuɗi ne.
Kenan ta kasuwanci ne.
Ta kasuwanci ne. Amma hatta titin garinsu daga Yola zuwa Jada zuwa Ganye bai iya yi ba. Sai da Buhari ya zo, gwamnatin Buhari ya hanya, sai ga muka gan shi kawai juhu ya yi kwambo zai je a kan kwalta.
Shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa.
To honorable, Ba ka ganin wataƙila ya gane kuskuren da ya a baya, yanzu yana neman 'yan Najeriya su bashi dama ya
To idan yana so in ya gane kuskuren da ya yi, to kamfanonin mallakar gwamnatin tarayya wanda ya kamata 'ya'yan talakawa su yi aiki a rinka biyan su, irin su Nitel. Nitel ma Malam Nasiru Rufai kan shi sayar mawa.
To wannan
Ka sa abin sa na ce ya sayar ma kansa?
A'a.
Idan ka shiga Kaduna yanzu, akwai KADRIS, Kaduna Internal Revenue Services headquarters ɗinmu. Tana Marafa ne, tana nan tana kallon hostel na Kaduna Polytechnic na CAPS. Ai da wurin Nitel ne, amma da ya zama gwamnan jihar Kaduna sai ya sayar ma da gwamnatin jihar Kaduna, shine aka mai da shi KADRIS. Idan ka je wurin Barau Dikko, za ka ga wani gini na nan da katon dish na Nitel ne, amma da ya zama gwamnan jihar Kaduna sai sayar ma da gwamnatin jihar Kaduna, aka haɗa da Barau Dikko ya zama asibiti. Saboda haka in ba za mu rinka bin diddiki mu je mu ji a nawa ya sayar ma kanshi ba, kuma a nawa ya sayar ma da gwamnatin jihar Kaduna ba, ba za mu samu canjin da muke buƙata ba a tafiyanmu na rayuwar ƙasar nan gaba ɗaya.
To amma ana ganin babu wata badakala da Malam Nasiru El-Rufai yayi a jihar Kaduna, da akwai kuma da mun ji EFCC suna farautarsa.
A kana so sai na faɗi? Dan na faɗi fa.
Ta yi honorable, ai ba mu ji ana farautar ana neman sa ba.
To bari ka ji, to bari ka ji. Da yake ministan Abuja, ka san da 'yan majalisun tarayya, rep, senate, da an zaɓo ka, ka zo daga ƙauyen ku, duk 36 states na Najeriya akwai gidanka.
Kwarai da gaske.
Amma Malam Nasiru lokacin shi ne ya siyar da su da Atiku. Sannan aka dawo duk federal houses, gidajen federal government da ke Abuja gaba ɗaya, lokacin a privatization suka sayar.
To ba ganin wataƙila gwamnatin Najeriya ba ta da kuɗi a lokacin ake
Kamar ya bata da kuɗi bayan akwai mutane da yawa ana zuwa aiki a Abuja? Yanzu sai dai a je a kama gidan haya da tsada maimakon a samu haya a ta hannun gwamnati. Ai wannan rashin tunani ne. Manoman Najeriya da suke ta kuka taki ya tsada, taki ya wuya, yanzu ma ba a ma samun sa. Ai kamfanin taki da ake yin kamfa, ake yin yuriya na Onne a Port Harcourt, ai lokacin privatization din Atiku da El-Rufai suka sayar da shi.
Tofa.
In ka koma na Kaduna ma, Federal Superphosphate Fertilizer Company, wanda yake yin kamfanin wanda yake yin taki super, su suka sayar da shi a lokacin privatization din su.
To amma honorable, ba ka ganin wasu za su iya ganin haka da kake faɗa a matsayin adawa ne wataƙila?
A ba wai ina maganan adawa ba ne, ina so mutane su na yarda adawan ne, amma ina son yan Najeriya su san irin mutanen da suke a ɗaka wanda suke cewa wasu suna so su ceto Najeriya. Su suka kashe Najeriya ai. To su dawo da wa'annan, Atiku za mu zaɓe shi, amma in ya dawo da wa'annan kayan sannan sai mu fara shawara kuma tunanin zaɓen shi.
To hakan ma.
Eh, ha ba to mutumin da ya samu dama ga abin da ya kashe ƙasa.
Na'am. To amma kuma fa sun haɗu da ƙarfinsu na ganin cewar sun tunkare.
Ina ƙarfin? To sai kuma waye a cikinsu ne?
Ga shi nan akwai akwai ga Rotimi Amaechi.
Sai waye ne a cikinsu ne kuma? To Rotimi Amaechi shi ba shekara 24 ba?
Eh, ka ba da labarinsa da zo ga Abubakar Malami ma yana
A gwamnati? To Abubakar Malami shekara fa 8 yayi yana shi ma ai nashi ta taso. Ba ruwa na tashi ta taso, shi ma za a bi shi ai. Sai wani Babachir. Barawan kuɗin yankan ciyawa na da za a yi ma 'yan gudun hijira da 'yan Boko Haram suka takura musu.
Zargi ne ai.
A ya wuce zargi, tunda ai an kore shi daga sakataren gwamnatin tarayya saboda wannan laifin, ai ya wuce zargi.
Na'am. To amma
Sai su ne bayan a ɗaka fa. Duk fusatattu ne wannan, an hana su minista bari su. To ai daɗin sayar da wa'annan gidajen na Abuja na National Assembly da in an zaɓe su ga gidajen su ya sayar ga to ga federal housing, to shine ai ya sa Malam Nasiru da ya zo zama gwamnan Kaduna kuma duk gidajen gwamnati sai ya sayar.
Amma honorable, ana zargin gwamnatin ku da musguna wa 'yan jam'iyyar adawa, musamman 'yan ADC, dan an je shugaban su yana kukan cewar ana ƙoƙarin ganin cewar an fara kama wasun su ana A'a.
Ka sa abin da yake faruwa ne? Yawancin masu kashi a tsuriya yanzu, Sadiya Abubakar, Sadiya Umar Farouq.
Sadiya Umar Farouq, tsohuwar ministan humanitarian.
Nawa ake nema a wurinta? 37 biliyan naira ake nema a hannunta. Amma ran nan ina kallo kawai ga yana an nuno da ita da mijinta sun je wurin Atiku. To yanzu in suka je suka shiga ADC, saboda Allah in aka ce ta kawo wannan kuɗin, shine fa suke zuwa su ce wai ai an takura su.
Ai yanzu wasu suna ganin su 'yan boko ne, 'yan wayau. Saboda haka suna ta komawa cikin adaka masu kashi a tsuliya. Saboda da an magana sai a ce, sai su fara ihu suna cewa ai gwamnati tana takura ma 'yan adawa. To in ka aikata laifi, me yasa ba a kama wani ba sai kai? Ai dan kai ne. Ni na yadda wallahi duk wanda ya ai mai.
To fa.
Duk wanda ya ai mai.
Kana nufin duk a kama su?
Ai wannan kasan in ba haka ake yi ba, wallahi ba za mu ba za gyara ba zai samu.
To ai zai zama ƙasar babu adawa kenan.
A o a'a, ba dai babu adawa ba. Sai dai ya zama in ka ga abin da ba naka ba za ka taba ba. To mu shi muke so dama. Amma haka kawai ka zo ka rarumi kayan mutane, sannan ka gudu ka je ka fada, ka je ka ɓoye, in an taba ka ka ce wai ai ana adawa, ana takura yan adawa, ba shi ba ne.
Amma fa sun ce cikin ku ya ɗori ruwa, domin ku har kuna neman Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo shi ya yi mataimaki, ku ajiye mataimakin shugaban kasa Kashi Shatima.
To a baka taba jin wani wanda yake cikin gwamnati ko wanda yake tare da gwamnati ya buɗe baki cewa za a yi Kashim Shettima a ɗauko Kwankwaso ba.
To amma ai wannan rigima ta faru tun a arewa maso gabas ne da aka yi wannan taron arewa.
A wannan mutane ka san yan adawa ne suke.
To me ya faru?
An je taro. Da aka je taro a Gombe, a jihar ka, me yasa mai gabatarwa zai kira sunan Tinubu kawai, ba zai kirawo sunan Kashim Shettima ba?
A matsayin 'yan takara.
Eh, amma mutane da ni da kai duk mun san cewa joint ticket ne. Ko an kira Tinubu shi kadai, ko an ce Tinubu Kashim Shettima, Duk ɗaya ne.
an san dai duka mutum biyu ake nufi.
An sani. It's a joint ticket. Saboda haka wanda suka tare hayaniyan nan, mu muna gani kawai yan adaka ne suka turo mutane su tare mana da faɗa, amma ba su yi nasara ba. Yawa, amma Kashim yana nan tare da Tinubu tub da taya ne. Kuma sai sun yi takwas insha Allah.
Na'am, baka ba kwa bukatan Kwankwaso ya shigo ya
Wai Kwankwaso ya zo ya yi ne?
A ya zo saboda kuna neman ƙuri'u.
Bari in kaya maka kaji. Kaga Kano da ake yi? To muna da mutanen da za su kawo Kano. Shi ma in yana neman rufin asiri, to ya haɗa kai da su.
Su masu kawo Kano.
Kwarai. In yana neman rufin asiri, ya haɗa kanshi da 'yan APC a Kano, ko kuma ya shigo APC. In ba haka ba, duk da dai ni a cikin zuciyata ni irin su Kwankwaso ba na so irin siyasa su ta ƙare, saboda siyasa ita in babu tsagera ba ta da daɗi.
To me kake nufi da haka?
Abin da nake nufi shine, in ka lura da irin magoya bayan Kwankwaso, mutane ne wanda ba kai suka canja musu ra'ayi ba. Duk da dai za ka ga ana ta yadda jahula ana dawa APC, amma a ƙasa za ga suna tare da shi. To ni ina son irin wa'annan.
Na siyasar aƙida.
irin 'yan siyasan da na Kano.
Na aƙida.
Eh, na aƙidi tun irin na zamanin Aminu Kano, da za ka ji ana cewa dan uban mutum bai isa ba. To kaga irin su ne. To in ita siyasa in ba ta da irin wannan side attraction din, to ba ta da biyan buƙata. So ni ba na son siyasan Kwankwaso ta mutu. Amma kullum ya rinka tunani, ya rinka hangen nesa, ya gani ina ce mafita. Yanzu ai muna ga NPDP ma suna cewa wai da shi da Goodluck za a yi.
Na'am. To amma ai honorable, akwai alaman cewar idan aka haɗa Jonathan da Kwankwaso, ko kuma aka haɗa Peter Obi da shi Kwankwaso, ko kuma ko da Malam Nasiru.
ko da Nasiru El A shi Kwankwaso har yanzu yana na NNPP.
Yana na NNPP, amma akwai yiwuwar zai iya ficewa ko nan ba da zuwa nan ko da wani lokaci.
yana Kwankwasiya.
Ba ka ganin cewar a fiya can kudancin ƙasar nan za su yi ɓangaren Peter Obi, za su iya kawo masa ƙuri'u, tunda idan ka duba zaɓen da ya gabata shi kaɗai kawai ya jawo kusan miliyan 6 a ƙasan gabaki ɗaya? Ba ka ganin cewar matasa suna tare da Peter Obi, kuma har yanzu watakila shine zaɓin su? Shin anya kana ganin akwai wani rawar da za ku iya salo da za ku iya canzawa domin ganin cewar kun tallata?
Ai aikace aikacen Tinubu da tsare-tsaren Tinubu Ai mu insha Allah kowa da wa aka haɗa yan Allah da nasara ce muke tare da ita.
sun isa su tallata jam'iyyar. Menene kake da ƙarfin
Bari kuma in ƙara maka tana maka 2023, Tinubu ya ci Lagos?
Bai ci jihar Lagos ba.
Abdullahi Adamu ya ci Nasarawa?
Bai jihar Ba. Buhari bai ci jihar Katsina ba.
Nasiru El-Rufai ya ci Kaduna?
Bai ci jihar Kaduna ba. Ganduje bai ci jihar Kano ba.
Amma an ci zaɓen.
Shatima bai ci jihar Borno ba.
A ya ci Borno.
Na ya ci Borno ko?
Eh, ya ci Borno.
Na'am. A ina nufin cewa bai ci jihar Gombe ba.
A shugaban ƙasa ya ci.
Shugaban ƙasa bai samu jihar Gombe ba a matsayin shi gwamna na jam'iyyar APC.
To bari ka ji.
Na'am.
To, ita siyasa da kake gani, yar karatu ce, yar lissafi ce.
Lissafi ne.
Yanzu ma inda ma muke sawa ran ma muke tunani, duk da su 'yan adakan nan suna neman su azalzala mu, mu fito mu shiga siyasa.
sun sa ku a gaba. Na'am, gadan gadan.
Kuma lokacin siyasa bai ba.
Lokacin aiki ne aiki ba.
Yanzu lokacin aiki ne. Duk abin da suke kutun kutun ɗin da suke shine su ga sun jawo shi baya, ayyukan da ya sa na alheri su ga sun dakatar da shi. Shi sa shi kuma da yake ya fi su wayo, saboda dukkansu Tinubu a gaba yake da su a siyasa, kaga haka yake musu.
Kar yake kallon su.
kallon shi yake yi, shi aiki kawai yake yi. Amma ina tabbatar maka da cewa don su gama ɗakarsu, sai dai iri-iri na haka masu kishin gwamnati, masu kishin jam'iyya, za mu zo mu rinka wayar da kan mutane ne, don ba daga an shiga siyasa ba. Za mu zo mu wayar da kan mutane, mu gaya ma mutane su waye wa'ancan. Amma ina tabbatar maka yanzu muna watan August ko?
Na'am.
To, in Allah ya da by August next year zan dawo nan, za ka gaya mun, zan gaya maka. Ba za ka ji wani dan haɗaka ko wani dan adawa ya fito yana wani surutu ba, saboda aikace-aikacen Tinubu da tsare-tsaren Tinubu sun bayyana.
To, zuwa yanzu menene babban sirrin nasarar ita wannan gwamnati a wannan shekaru nata na biyu a wannan zango?
Yawa, kaga bana cikin magana na kawo maka maganar tax reform bills ko da zai inganta kuɗin shiga na gwamnatin tarayya.
Ga NELFUND.
Yawa, na gaya maka NELFUND na ɗalibai ko, na kuma gaya na yi magana akan an samu ƙarin ɗanyen mai da ake haƙowa.
Kwarai da gaske.
Daga 1.2 zuwa 1.3, yanzu ya ajiya yana 1.7 million barrels per day. Kuma ina maka maganan yadda aka ciccire ainihin shugabannin masana'antun mai wanda suke hana al'amura Ruwa gudu, saboda mutane mai ya samu a ƙasa ko ya sauƙi.
gudu.
To, an ciccire su, kuma in Allah yadda kafin ƙarshen shekarar na ga duk matatun man nan suna aiki. Ina baka satan ansa ne kada abokan hamayyar mu su je su ƙara kashe al'amura. Sannan maganar tsaro, especially a nan arewa, kuma in Allah ya yarda shi ma ana nan ana ta iya ƙoƙari da sojojin da malamai ma, don malamai ma sun zauna da Bello Turji.
Kwarai da gaske.
Sun je sun masu wa'azi, sun waye da sauransu dai. In ma sulhun ne za a yi, a yi kamar yadda aka irin na Birnin Gwari. Wanda ya na Birnin Gwari shine da ganshi ya je yana yi da su Bello Turjin. To, kaga duk ana samun sauƙi. Kuma noman nan yanzu gwamnoni da yawa suna ta ba da tallafi ne. Kuma mu yi ƙoƙari mu sa 'ya'yanmu a makaranta, saboda in kana tunanin in ɗanka ya shiga jami'a baka da kuɗin da zaka biya mashi, to wannan gwamnati ta fito da hanyar da za a yi a zo a yi nasara. Kuma mutane su sani duk ayyukan da Tinubu ya faro a nan da Buhari ya faro a arewa, ba wanda Tinubu ya tsaya. Tinubu bai tsayar ba, ya ci gaba da yi. Kuma albarkanmu ne. Ko nan Abuja ka duba ka gani, mun sa namu shekara 8, amma aikin da Wike yi a shekara 2 bai fi nashi na shekara 8 ba, saboda Allah za ka faɗi.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ana aiki a wannan gwamnatin. Ko Abuja ka zo ka ga irin aikin ma da ake ta yi a nan cikin garin Abuja, ka san gwamnatin nan tana aiki. Saboda haka mutanen da suka san su suka kashe mu a arewa, suka hana mu mu girma, suka hana mu mu ci gaba, sai daga su sai 'ya'yansu, su ne suka fito yau suke kawo mana kabilanci don su raba mana kawuna.
Na'am. To, menene babban saƙon?
Ba talakan arewa ne yake fitowa yake cewa bai san Tinubu ba, a'a, wa'annan mutane ne fusatattu wanda yau ai sun ga jiya sun ga yau, kuma suna kullum in zaɓe ya zo su zo su yaudare mu. Su ne wannan karan ba a yi da su, suka ware, suke kuma ƙoƙarin su hure ma talakan arewa kunni, su ce kada ya yarda da wannan gwamnatin, ai gwamnatin nan ai ta kabilanci ce. Kuma wannan gwamnatin ba ta kabilanci ba ce.
Na'am. Ta honorable, a ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Saƙona ga 'yan Najeriya shine su kwantar da hankalinsu. Allah ya ba mu gwamnati, kuma gwamnatin nan mai kishin kowane ɓangare ne na ƙasar nan. Gwamnatin nan mai kishin arewa ne, saboda irin aikace-aikacen da ake kawowa, ko na wannan Kolmani Wells ɗin aka je aka mana refinery, a za mu komi. Kuma for the first time a ƙasar nan na Najeriya, mutane su sani, da kawai zinari waɗansu ne suke zuwa suna ɗiba, ta hanyar ɗiba ana ta asarar rayuka saboda ta'addanci. Yanzu ba gwamnati, for the first time an samu shugaban ƙasa da kuma minista Dele Alaken nan suna zuwa, yanzu ana gwamnati tana fita da zinari waje. Kaga an samu kuma wani Hanyar kuɗin shiga.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu an kwashe kusan shekaru 26, foreign reserve ɗin ƙasar nan bai kai irin yawan da aka tara yanzu ba. Shi kuma Tinubu yana targeting ɗin $1 trillion ne economy. Kaga yana son wannan ƙasa ta ci gaba ne. Saboda haka mutane, ku yi hankuri, ku yi hankuri da shi, ku ga abin da yake dasa mana. Ku daina sauraron wa'annan 'yan adakan masu zuwa suna tunanin daga su sai 'ya'yansu ne. Yau gashi nan suna ta fito da kuɗi kawai suna kashewa kamar hauka.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'aya cikin shirin namu na yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon namu da muka karɓi bakoncin sa a wannan rana, Honorable Hassan Sale, wadda aka fi sani da Jirgi, kuma mamba a jam'iyyar APC, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku layi saboda wasu dalilai wadda injiniyoyi ba su iya gano shi ba, amma dai insha Allah rabbi ku ci da kasancewa da mu. Mai lura da shirin na mai lura da shirin shiga sashen Hausa, Malam Umar Mamir Gome ne ke wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.
Amin.